بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي في السماء ملكه وفي الأرض سلطانه وفي البحر عظمته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في دهاها وفي السنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى، ومن تركها فقد هبط في ظلمات الليل إذا يغشى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya sake ba mu dama ya ƙaddaro ana so ko ba a so sai mun yi karatu yau, gashi mun tattaru. Allah mu ne maka godiya. Muna mika salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, uwayenmu mata masu albarka da suka tattaru a wannan masallacin don jin magana Allah da manzansa, mu ne muku fatan alkhairi, amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. A yi haƙuri, mun yi latti ko? Latin nan ya zan sanadiyya abu ɗaya ko biyu. Na farko dai, tsakani da Allah, Allah ne ya ƙaddari sai mun yi karatun ga. An riga an yi hukuncin ba a yi. An riga an yi hukuncin ba a yi. Mun ce ma Amira da sauran 'yan Hizba su tsaya, duk kun ka taho su ce ku yi hankuri har gobe. To yana ganin jiya kun zuba addu'a ƙwaran gaske. Kun zuba addu'a ƙwaran gaske.
Magana ta kai wurin manya, kuma manyan sun kace ka ayi karatu. Cikin manyan kuma wani ya ga cewa bai kamata a ɗage karatun gaba. Ya yi shige, ya yi fice, ya yi shige, ya yi fice. Na ganin in dai akwai wasu wurare ko wuri guda na santa guda za a yi karatu Sokoto, to ga santa ba za ta mutu ba. To kuma haka Allah ya kaddara. Ni kuma na hito na kawo 'yan marina cikin mota sun katare. Ba a zuwa. Mallai na za ka nice wurin karatu su ai ka san an sa doka ba a jirga jirga. Nice to ku yi haƙuri. Suka tsaya nan dai suka ɗan ɓata mana lokaci, suka ce ku tahi. To babu laihi, muna wa Allah godiya. Tunda dai mun samu isuwa, abinda za mu faɗa Allah ka samu faɗi abin da a daidai. Kurakure Allah ka nisantar da mu ya Allah. Kuma Allah sanadiyar wannan Allah ka yi mana tukunshi da aljanna. Alaramma. Jiya mun kwana inda Musa ya shiga halin kaka nake. Bahaushe ka cewa waje sanyi, baka zahi. To Musa ya samu kanshi haka. Ya riga kaddara ta sa ya taro match, rigima ta hau kansa ta kowane ɓangare. Yanzu an sa doka a wannan ƙasa, he is a wanted, ana nema nai ko raye ko mace. Kuma masu kashin na suka ce ai haka. Gidansu na aka ba da umarnin a kamo shi. To wannan bawan Allahn wanda za mu ji shi, wanda ya sulale ya zo ya nemi Musa, ya ƙyanƙyasa mai, ya labarta mai, to ga halin da ake ciki, ka ɗo mataki. Kuma ni shawara ta ta ƙarshe gare ka, ka bar garin Misira, duk inda za kana ka tai, amma dai ka bar Misira. In ka bar Misira ka tsira, in ko baka bar Misira ba, to komi na iya faruwa. To yanzu mu kalli ga Musa nan, bawan Allah ya ba shi shawara, ya tafi. Musa na neman mahita, zai bar Misira, bai san kowa ba, bai da komi. To buɗe baki ne, ana son ya ke boyar Allah, duk yadda lamari ya yi ƙamari, duk yadda lamari ya dukulkule miki, babu gabas babu yamma, ko ina ki buga abu ya lalace, ki yi haƙuri ki bar ma Allah, ki maida al'amarin nan ga Allah, kuma da zuciya ɗaya, da tabbacin Allah zai yi miki mahita. Wallahi sai Allah ya yi mahita. To ga Musa nan za mu ji me ke faruwa. Alaramma.
بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Mun ji wa gada ma.
فخرج منها خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين.
Allahu akbar. Fakharaja minha khaifa. Minha ad-damir ya'udu ila madha? Ila Misra. Annabi Musa zai bar Misra, ya bar Misra, ya fita khaifan, yana mai jin tsoron za a iya biyo shi a kama shi. Ya tarakkab, ko hitar da ya yi, ya sulale, ya shiga daji, zai bar ƙasar Misira, yana mai ƙoƙarin kulawa ka a gane hicensa da ficensa, shigarsa da ficensa, kada zan an turo su har cikin daji suna nemansa. Yana mai jin tsoro kuma yana ƙoƙarin kula da mika waruwa ko cikin dajin, kada ya yi gamo da waɗanda ka nemansa. Yana cikin haka Sai ya ɗaga hannu. Qala rabbi, kun ji kalmar rabbi ko? Na ce ku kula da rabbana da rabbi, manzannin Allah mahiyawa in za su addu'a da su suka amfani. Ki dinga amfani da irin waɗannan kalmomin, Allah zai karɓa addu'arki. Sai ya ce rabbi, ya ce ya Ubangiji na, najjini, ya Allah ka tserar da ni, ka tseratar da ni, ka kuɓutar da ni daga wa minal qaumi zalimina, daga mutane azzalumai, fir'auna wa a'awanihi, fir'auna da mataimakanai da mashawartanai. Ya Allah ka yi min gambun ƙarhe tsakanina da waɗanga mutane, ka bani kariya gare su ya Allah, kada ka bari su samu dama da iko a kaina. Yanzu ya yi addu'a, ya kama daji. Allah rama mika ruwa.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Ga Musa nan mukalla, ga nan cikin daji, babu tuwo, babu hura, babu ruwa, babu shinkafa, babu komi, babu abinci. Shi ɗai cikin dokar daji yana tafiya. Walamma tawajjaha tilqa'a Madyana, Allah ce lokacin da ya fuskanci wajen garin Madayana, ya kama hanya ga nan cikin daji. Shi bai ma san Madayana yayi ba, ya dai kama hanya gashi nan. To ashe Allah ya aza shi hanyar da in ya miƙe can sai zuwa Madayana. Bayan ya kama hanya ya ci gaba da addu'a, kala asa rabbi, ya ce ina da tabbaci, dan manzannin Allah suna tabbaci tsakaninsu, alaƙa su da Allah subhanahu wa ta'ala, ba iri na ba ne, ba irin ku ba ne masu shakku. Yace ina fata da tabbaci an ya hadiyani sawa asabil, ubangiji na, mahalicci na, Allah na, abin bauta na, zai ada ni ga hanyar da daidai zuwa isa inda ya kamata in isa. Allah ba zai kyalin da dubara ta ba. To gashi nan ko Allah ya aza shi, gashi nan, illa dai yana tare da uzuri da yawa. Abin da nake son na gaya muku cewa da yawa wani yana ganin shi ya gashi yana wa Allah hidima, yana hidima, yana da'awa, yana bin umarnin Allah, kuma Allah ya jarrabe shi. To irin kama kai daɗin jarrabawa ai. Ai wanda ya bi Allah, kawa Allah hidima, yana bin umarnin Allah sawu da ƙawa, ai Allah ya san iri ne, ya yi san jarrabawa iri ne. Shaidaniya ya ta'adda wadda ta yi baran-baran ita da Allah, ai Allah bai cika jarraba su ba, su ƙyale su ya kai kawai, sai sun cika allonsu da rubutu fan ko'ina, back and from, sai sun cika allonsu da rubutu. Sai Allah ya ce a kamo su. Dan an kamo su gaba da baya babu mahita. Kai ko da an na ƙwarai, bawan Allah, boya Allah, kina sallah cikin lokaci, azumi kina yi har na nafila, bayan shi attanin ma alhamis uku ga kowane wata ɗin nan, 14, 15, 16, kina sadaka, tilawa Qur'ani, sadar da zumunta, wa miji da'a da duk sauransu. To ke irin ki sai Allah ya kawo miki jaraba don wasu 'yan kurakurai, wannan jarabawa sai Allah ya share ya mai san miki lada. Dan an ta kiyama Allah ya ce ba ki da doguwar matsala, wuce ki. Kuma ya ƙara tace imanin ke ga imanin mai kyau ne ko akwai ɗan garwa-garwayen bid'a da shirka da bin bokaye da 'yan cibbo. Qala asa rabbi, ya ce ina fatar ubangiji na an ya hadiyani sawa asabil, zai aza ni ga hanyar da take daidai wadda za ta bullar da ni cikin yanayin ga da nake ciki. Mika waro alaramma.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان.
Ya yi magana.
قال ما خطبكما؟
Me suka ce?
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء.
Wa abuna?
وأبونا شيخ كبير.
Ga Annabi Musa alaihi salam, gashi nan yana ta tikar tahiya cikin mi? Cikin daji. Bai da dubara, bai da ƙarfi sai na Allah. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Allah ya ce hawwalan ma warada ma a Madayana, ya kusa kai garin Madayana, don ya shigo ƙasar Madayana, sai ya gito wajen wata rijiya, mashaya, ba ta 'yan ƙwaya ba, mashayar dabbobi ruwa. Ina fatan ana ganewa. Sai ya iske cunkoson mutane suna shayar da dabbobi ruwa. Walama warada ma a Madayana wajada alaihi ummatan, ya samu wasu al'umma nan, ummatan jama'atan, ya samu mutane da yawa wurin, yasquna, suna shayar da dabbobinsu ruwa, suna shayar da dabbobinsu ruwa. A'a, kai bako Musa, kai ma ta kanka kai. Ya zo ya iske mutanen ga suna ta ana kowa na ta hidima, a jayo a ba dabbobi, a jayo a ba dabbobi. Can sai ya leko, wa wajada min dunihim imra'ataini tazudan. Sai can gehe ya hango su 'yan mata guda biyu, ya dawa da ƙauna, 'yan mata guda biyu tazudan, su kowa na kusantowa da dabbobi ne don ya jayo ruwa ya ba su, su ko suna kore nasu kusa ga rijiya. Tazudan, suna kore su, suna tsare nasu, sun koma gehe suna tattare dabbobinsu. A'a, sai abun ya bashi mamaki. Kun san shi na Allah duk inda ya te sai ya yi aikin wa? Sai ya yi aikin Allah. Allah ka sa mu zan naka. Allah ka sa rayuwar mu ta zan duk hidimar ka za mu yi ya Allah. Kuma Allah ka sa dan ka za mu yi, kuma Allah ka sa mu aljanna. Bawan Allah, ga yunwa, ga kishirwa, ga damuwa, ga kunci, ga zahi, amma ba ta kai ne ya kai ba. Yanzu in ke takori na ƙoƙarin nika dai a ɗan ɗan ruwan in sha ko a ɗan rage, a ɗan jiƙa mi, a ɗan jiƙa rayuwa da zuciya, amma ba ta kai ne ba. Sai ya ga suna koma suna haka, mata ne, ga mutunci, ga kirki. Kala ma khadabukuma, sai ce ke ni ka waruwa da ku ne, kowa na ba da dabbobinsa ruwa, ku kuma kun kare naku kuna korewa haka, ni ke waruwa? Hey, na so a ce Musa ya taho yanzu, da ya ga mamaki, wallahi da ya ga mamaki. A'a, buɗan bakinsu su biyu, ƙalata, sai suka ce, bawan Allah ce ya ce lanaski, suka ce mu ba za mu shayar da dabbobinmu ruwa ba hatta yusdirar ri'a, har duk sai waɗanga makiyayan mazajen da suke ta ga hidima sai sun ƙare, kowa sai ya gama. In sun ka gama, sun ka kore dabbobinsu suka tahiyarsu, sai mu kore namu dabbobi, sai mu taho mu jayo mu ba namu dabbobi ruwa, saboda mu babanmu ya hana mu cakuɗeɗeniya da maza. Cakuɗeɗeniya, hey, wata abin da ta kaso kenan yanzu. Za ta na COE, an tada bus ta tsaya, ba ta ko zama inda adda 'yan mata 'yan uwanta, sai ta dibi tsakiyar mazaje masu kare haka, sai ta koma tsakiyar wani ma wata bisa cine nan wanta ka zaunawa ɗirim. A kai haƙuri wa kasan zaman mota na duka wuya student, ba matsala mutai, ba matsala dan baki da kirki, ke zubar da mutuncin gidanku, baki san kima ki ba, ke walakanta kakki, kaskantacciya. Ke wa mace ce, darajar ki ta wuce nan, wallahi ta wuce nan, ta wuce ki bike aka biyowa wallahi. Sannan ya zaki zubar da ajinki? Ya zaki zubar da ajinki? Ke te ke zauna ci ne to mi zai nema kuma wurin ki dada? Faɗa min ne.
Ne. Qalata la naski hatta yusdir ri'a, suka ce ba za mu shayar ba sai duk masu kiwon ga sun shayar dabbobinsu, sun kawar da nasu, sun wuce, sai mu zo da namu mu shayar, saboda mutunci da kama kai. Kun ga wannan magana da suka yi ta wurge Musa, saboda mutumin kirki ne shi na Allah, yana son mutanen wa? Yana son mutanen Allah. Ya ga cewa to yayi wa ga hidima yau ni zan yinta. Da dabbobinsu gaba ɗaya, ya sha da dabbobinsu gaba ɗaya, yasa ga ƙarhi a ciko a zube, a ciko a zube. Nan da nan dabbobin suka sha suka ƙoshi. Yaran suka tura suka ci gaba da gargada suka koma gida. Uban ya ga sun yi zahin dawowa, mika faruwa yau? Shi ko da ya gama babu ruwa nai. Yanzu in nina ko irin yanzu 'yan matasanmu yanzu, ai dama ta samu ko ba ta samu ba? Eh, daga nan to lamba ko? Eh, lamba ko? Eh, to wani in na kauci, in bai kauci bai ta baka cewa to ba mu lambar ka mana. Eh, ba mu lambar ka. Kaga ana dan gaisawa ko? Eh, ana dan gaisawa. Da Musa ya gama sai ya koma, akwai wani ice gefe, ga yunwa. Annabi Musa ya taka icen ya hau, ya shige cikin ice ya zauna, sai ya yi addu'a. Allah da za ka cewa
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Fasaka lahuma, sai shayar da su. Kaga sai aka ce lahuma, ya shayar da su ga dabbobinsu, ba su bi ba ne dama, ya shayar da su ga dabbobinsu ruwa. Thumma tawalla ila dhil, sai annabi Musa ya koma wurin wata inuwa, wanda itanya mai inuwa, sai ya zauna. Da ya zauna sai ya addu'a. Faqala rabbi, sai ce ya ubangiji na, inni lalle ni lima anzalta ilayya, duk abin da ka sauko min na abinci, min khairin, nan min khairin na alkhairi, abinci ba yana buƙata abinci ba, yana buƙata abinci. Musa ya haito da Misira, ya tiki ta yi a ƙasa, ba wasu man dabba yake ba, bai da doki, bai da raƙumi, babu jaki, ƙasa ya shuri duci, ya taka ƙaya, ga yunwa, ga saran duci, ga bi cikin daji, ga ƙishirwa. Ya ce Allah, duk abin da ka sauko min na alkhairi ina buƙata. Allah mabukaci nake, ka sani Allah. Allah ina da buƙata, akwai buƙata abinci. Min khairin faqirun, ana muhtajin, ina buƙata ya Allah. Yayi addu'a, yayi me? Yayi addu'a. Yanzu ina nan ina jiran Allah ya kawo mai. Allah zai kawo. Ina 'yan mata sun kai? Sun kai gida. Suna zuwa babansu ya ta mamaki, ya ta'ajjab min isra'i ruju'ihima, saboda saurin dawowar da suka yi. Ya ce mika ruwa wance? Ta ce baba wallahi yau wani Allah ya haɗa mu da shi. Ya ce aka yi me? Ya ce wallahi shi ya shayar da dabbobinmu. Haka ɗai? Ta ce wallahi haka ɗai. Kuma wallahi baba magana komi ba mu yi da shi ba. Daga tambayan mu missa ba mu shayarwa tare da mutane, muka faɗa mai matsalan mu. Ya ce to ba matsala, zai shayar da mu. Shi ya ɗibo ruwa ya yi komi ya shayar da dabbobinmu. Kuma duk da ya shayar da dabbobin bai koma ce mana open bai tahiya ta yi. Sai Shu'aibu, babansu ana ce mai Shu'aib. Da yake wasu malamai na ganin annabi ne, amma magana ta gaskiya abin da malamai ba annabi ba ne, shi dai bawan Allah ne, ba wancan ba ne. Magana wadda tafi inganta a wurin malamai. Sai ce to irin wanda ya waga hidimar bai kamata a ƙyale shi ba, kuma kun ce gashi baƙo na bai san kowa ba, ya koma cikin ɗunwa ya zauna. To alaran mam ya aka yi?
فجاء فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Sai wai ce to shikenan, ɗayanku ta tashi, ɗayanku ta tashi ta je ta kiro min shi, ina son na gana da shi. Faja'atu ihdahuma, da mun ce su biyu ne ai ko? Sai ɗayan ta zo ma Annabi Musa alaihi salam, tamshi, tana tafiya, alastihiya, akan kunya, tana tafiya na mace mai kunya, ba tana tahiya tana banye jiki ba, ba tana tahiya tsakiyar titi ba, ba tana tahiya jiki mace ba, ta tura gaba ta tura baya, ta maguda ta maguda, a'a, alastihiya, akan mutunci da kunya, yadda matan kirki ya kamata su zama. Yau wata ba ta canza tahiya sai ta kawo kusa ga maza, kaga ana haka ana haka ana haka ana haka, a juya ai haka, a juya ai haka, sakara to me ciki. Arasiya tana mai kunya, idon tana kan abun da take tafiya kan hanya, ba tana waje-waje ba, tana tafiya cikin natsuwa da kamun kai da mutunci. Ga ta nan ta iso wurin Musa alaihi salam. Tana isowa, qalat, sai muƙaddara ta yi sallama, ta ce assalamu alai, sai ya ce wa alaikum assalam masalan. Ba kashe murya ta yi ba, ba kashe baki ta yi ba, sai ta ce inna abi ya da uka, bawan Allah, babana na kiranka. Yanzu in keta ki kama yauki, la ilaha illallah, sai ka ce an dama miyar guro. Eh Allah, eh bawan Allah, kin kama wani yauki kama an kama miyar guro malam. Inna abi ya da'u, babana yana kiranka, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, dan yayi maka sakamako, ya baka lada, ya baka ladar jinga aikin da kai muna. Duk da ba magana jinga an kai da kai ba, amma dai babana ce ka zo. Musa ce a'a, bawan Allah ba ya yi addu'a ba, ya roƙi Ubangiji ne ya so komai da alkhairi, kowane iri na dai yana buƙata. To ga alkhairin ya taho. Da ta faɗi haka sai ce to shikenan mutai. Malamai masu ba da tarihin in saha da a nuna mana ingancin ikhlasin, dama Allah ya ce wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiya. Ai bai san hanyar gidansu ba, ko ya san hanyar gidansu? Bako ne, bai san Madaina ba, bai ma taba zuwa Madaina ba. Kai wannan sha'awar kwaitowa ta yi barin ƙasar Misira. Aka ce ya kama ta shiga gaba. Sai malamai suka ce irin wannan yanayi, yanayin ɗari, sanyi, sanda iska yake bugawa, Tana gaba yana baya, sai in iska ya bugo sai ya ɗauke haɓar zanenta haka. Kun san iska na haka nan, sai an dawo da shi. Iska na bugowa sai ta dawo da shi. Sai mata ishara haka ta tsaya. Ta yi me? Ta tsaya. Ta tsaya, ya ce cinci duwatsu ƙanana kirƙe a hannunki. Ta ce me za a ce? Ke na ce ki cinta. Ta cinta. Ya ce ki komo bayana. Ta komo ina? Yanzu in nina ko 'yan mazan yanzu, a'a, ai jerawa za a yi. Ni da furob yadda muke haka ana ta yi ana magana, ai wallahi ka taimake mu, ke wallahi kuna da kirki, ai kaza kaza akai kaza kaza. Yace zan bi hanya, ba ga hanya bace. Yace zan bi, amma inda duk aka kai mahaɗa akwai hanya wagga ga wagga ga wagga sun haɗu, to sai ki ɗo duci ki jefa min wadda ya kamata in bi. Ba magana nika son ki min ba, ba ma sai ke ce min a'a gabas ko dama ba, ba sai ke ce min hagu ko dama ba, son magana ki. Da Allah akwai imani ko babu? Manzannin Allah kenan, manzannin Allah kenan. Wannan yakan nuna mana cewa zaman ka lahiya da mace kana nesa tana, wallahi tana nesa. Ustazancin ka bai hana mace ta kaɗa ƙarami, billahi lazi la ilaha illa huwa. Bai hanawa, wallahi bai hanawa. Ai shaidan ba ragona ba, ƙarhi garai, wallahi ƙarhi garai. Wallahi sai ai kama ana yi. Ke ga duk ilimin nan naki, duk qur'anin nan naki, hadisan nan naki, wallahi in shaidan ya kama hada da ke, ko da kika ahama ya ɗauke su ya kai gehe, sai ya kaɗa kira mai, sai an gama duk abin da aka yi sai ya dawo miki littafin ki kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya gama aiki ne. Haka suka ci gaba da tafiya. Duk inda aka kai mararraba ba ita aka buƙata ba, sai ta je wa duki sai ya bi hanyar har suka isa. Yanzu an iso gida. Ita ga yarinyar tana ganin mace ce, ga dama ta samu, ga ta ga saurayi, saurayi wanda a saurayi, amma ko hira yaƙi da ita, bale ya nuna wata buƙata tashi, bale ya nuna yana son ta. Ka san mace duniya ita son ta kai, da ka haɗu da ita kace kana son ta, da ka haɗu da ita sai ta ce ba ki gani ba, ni na ga wasu 'yan alamu alamu kamar yana suna na wai. Eh, ka san ba ku yi mana adalci, har dai mu masu karantarwa sai dai mu yi ta haƙuri. Eh, ko magana taushi kawai wata sai a ce son ta yi, ba ga aka faɗa ba. To Allah ya sani, Allah ya sani. To gashi nan ya iso. Allah rama kace ni.
فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Annabi Musa alaihi salam ya shigo gida, an yi mai shinhiɗa ya zauna. Bahaushe ce ba baƙo ruwa ka sha, ka sha labari. An kawo mai abinci, ya ce to tsaya, in dai dan aikin da na yi na shayar da dabbobin yara ruwa ne ka bani wannan abincin, bani da buƙata da shi. Mu annabawa ba mu yi dan a yi muna mukafa'a, ba mu aiki don Allah dan a yi muna mukafa'a. Sai Shabu ce mai a'a, mu kuma wannan ɗabi'a mu ce duk baƙo ya taho muna karrama shi, hidimawa muka wa baƙo, baƙo Allah ya ce a girmama shi, don haka ni na girmama ka ne, na yi ma wannan a matsayinka na kana baƙo. Ya ce to babu laihi. Ya ɗau ruwa ya sha, ya ci abinci. Sai Shaibu ya ce mai to me ake ciki, da ina ka hito, me hito da kai? Wa qassa alaihi alqasas. Musa A to Z bai mai ƙarya ba, in keta ƙarya zaki, bai mai ƙarya ba, A to Z. Yace ka ganni nan, na hito da Misira, ko Misira Gidan Fir'auna nake zaune. Musa ɗan Fir'auna ma aka ce min. Gidanmu na muka mulkin Misira, yadda nika so nika yi Misira. Amma an samu jarrabawa ne. Wace jarrabawa? Ya ce na fito wata rana da rana, ni ƙabila ta ƙibɗawa ne, sai ni samu wani ɗan uwana ba ƙibɗe, ƙabilar Fir'auna, ya tare shi yana son ya anshe kaya 'yan itacen da ya zo da su ya je ya hidima yawa iyayen shi ce wani abun ya yi kamari, wannan ya nemi taimako na, na je wurin agaza masa, na ɗo hannu na bugi wannan sai ya mutu. Kuma bahadin Fir'auna ne, bahadin gidanmu ne. Haka babu wanda ya sani, ni tura wancan, ni ko ni lallaba wansa ake. Kuma the same wannan mutumin ni iske yana rigima da wani, shi ma ya nemi agaji na, to ine mai waɗa kame in taimaka mai, sai ya ji tsoron kamar shi ma bugu ne zan ya mutu irin wancan. Sai ya tona mai asiri, ya ce Musa, kana son ka kashe ni kamar da ka kashe na jiya? Kai faɗan ta'adda kake Musa. Ji da Allah, saboda wa aka kashe wancan? Wayo shi ya buɗe baki ya ce Musa ɗan ta'adda. Ya ce to sai Fir'auna ya tara mala'udi ne da manya ne, ya ce an bani ni a taho da ni raye ko mace. Wani da aka yi wannan zaman da shi ya sulalo ya to ya faɗa min, to ka ji gudun hijira na yi, kuma wallahi da na hito ban san inda zanna ba, gudun hijira na yi. Sai Shu'aibu ya ce mai la takaf, kakka ji tsoro Musa, kakka ji tsoro, ɗebe tsoron da hake tattare da shi. Najauta, ka tsira, ka kuɓuta, min alqawmi, daga mutane azzalumai mushrikai masu aza abu inda bai kamata su aza shi ba, su Fir'auna da mataimaka mu ne. Yanzu ba an yi labari ba, ya faɗa mai, ya natsar da shi ko bai natsar da shi ba? Haka aka so idan ƴar uwarki na cikin matsala, kake ƙara rikita ta, kake ƙara ta taho miki da kwamfilan, wallahi wancan halin da nake kice wai wai wai, ai mai irin wagga matsala mutuwa zai yi, la ilaha illallah. To ake ki kashe ta da yanzu daɗa, ko ke ki kashe ta ba? Ke ki kashe ta, sai ki ce ayya wance ke wallahi wanga abu ma ai da yawa wasu sun yi shi, ke ga wance ta yi ta walwale, wance ta yi ta walwale, ba na abu na ba, ai ta addu'a a biɗi magani, in Allah so zaki walwale. Don Allah ai Bahaushe ce sannu ba ta warke ciwo, amma tana mi ban ji ba, tana a ku kama min na, tana sa jin daɗi ko? Yanzu duk wanda ya toba ka da lahiya, furob bai da lahiya, tun ce furob ashe baka da lahiya, ce ban da lahiya, na ce Allah ya sauwaka, ciwon ya ɗebe, amma zai ji daɗi, ce wallahi wani malam ya taho da kai ne, dan ni almajiri na ba wai ina nuna ni malam ɗin bane, shi dai haka zai cewa ya taho da kai ne ya gaida ni kuma na ji daɗi, amma ciwon ya ɗebe ne? Bai ɗebe ba, amma ya natsar da shi, ya kwantar da hankalin Musa alaihi salam. Ya ce to kakka ji tsoro, na jauta min alqawmi zalimin, ka tsira daga mutane azzalumai. Tau yanzu ga a nan Musa hira ta kace me tsakanin da Shu'aibu alaihi salam. Can yaran nan guda biyu sai suka lallabo su, Allah ya kawo musu mahita, Allah ya kawo musu. Kun san na yanzu na Allah na cewa ku huta, kuna cewa a'a. Anything man can do, women can do better ma kun ka ce, haka kun ka ce. Ke da Allah ce ki zauna ɗaya a kawo miki komi, kawai kina zaunen ki bisa kujera, bisa gadon ki, cikin ɗaki da falo, ba ki da matsala. In kice kuɗi a kawo, kice naman kaji in akwai a kawo, kice hanji a kawo, kice farfesun kihi a kawo, kice yadi kika so a je a sayo, ayo irin atan haka za nika so a sayo, an kawo miki kayan kallo, an kawo miki komi, an kawo miki kayan da ka sa ka ruwa sanyi da juice da lemu da duk abin da kika so. Wai kice sai ke baka wahala, ke ta kira wahal da kanki. Mu wallahi da ja a juya da za ku ga mamaki. Allah wallahi da za a juya za ku ga mamaki.
Yau da Allah zai da ana aiko manzon da zai canzawa, a ce yau maza ka zama cikin gida ku kawo mana, wallahi da kun ga mamaki. Ni wallahi in ni na ko saman gado sai na ce su saukar da ni. Allah wallahi wallahi ko saman gado sai na ce ku kama ku saukar da ni. A to miya wahala ta, miya wahala ta. A haba kai wa kai wa ka tura a tura, ka tura a tura, kana baka wahala da sauransu. To Allah kai muna albarka. Eh, ba wana ce yana da kyau mace ki zan mai sana'a, kake zan ci makwance, amma ki irin dan ba a son mace ita ma ta zama ciyaciya. Eh, ana son ku tara kuɗi kuma ku ba addini, ko addini hidima. To wata zan ba ta da harkar yi, ina ka samuwa? To ko wace ta biɗa harkar yi, ko kuli kuli na ki biɗa, ki ya alewa madara, samu ko da jarin 300 na ki kulla, yan lallaba kwai da kwai, ka arena, eh ka arena dan ta macici bulalan malan. A kun gano dai. Allah muku albarka gaba ɗaya. Yace qala la takabna jawta min alqawmi zalimi. Kace mi alaramma.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Qalat ihdahuma, sai ɗayan ta buɗe baki ta ce baba, ya ce ni na ba da shawara ista'jirhu, don Allah ka riƙe shi, ka ɗaukai ka yi jinga da shi ya zan yi mana ga kiyo, kaga mu mun huta, ba mu komawa daji. Baba ka taimaka mana, baba ka yi magana da shi, tunda shi yanzu bai san yadda zai na ba, shi yanzu tallafi agaji yaka nema. Baba in magana da shi ya zai mana ga kiyo. Annabin Allah, manzon Allah, ɗaya daga cikin ulul azami minar rusuli, ana ba shi training na ya sha wahala, ya sha gwagwarmaya. Akwai saƙon da aka son azamai mai nauyi can gaba. Akwai sai kama uban ya ce mata, ke in ba ke ba da ganin mutum baki san hali ne ba, baki san ɗabi'a te ba, baki san kirki ne ba. Lokaci? Ok, baki san kirki ne ba. Ok, kawai kici ya ɗaukai a yi jinga da shi a sa cikin dukiya. Ta ce inna khaira manista ajartal qawiyul amin. Ta ce baba wallahi wanda ya cancanta a yi magana da shi, a ba shi aiki, a ba shi ofa ta aiki, alkawi mai ƙarfi, mai ƙarfi, ba rago ba. Eh, shi yasa ba a son namiji ragowa, ba a son namiji rago. Ka Allah ya ba ku mazaje ragaye. Bayan mai ƙarfin jiki ne, ga lafiya ga ƙarfi, al'amin, amintacce, wanda amin. Sai ce a ya ki gane yana da ƙarfi? Ta ce wurin marhin rijiya. Ya ki gane amintacce na? Aikin da kai kace in kiro shi, da ya ga iska na ɗauke zane na ce dawo baya ban kallon wannan haramun. Ta ce wanda ba amintacce ba bai yin haka baba. Sai baban ya ce magana ki abin diba wata. Sai uban ce ke na yarda da magana ki, amma yanzu ba mu da tabbacin zai yadda ko ba zai yadda ba. An ce mu takaita ko? Da yawa ko? To bari mu abin. An fahimci wannan maganar? Ya ce na yarda da shawarar ki, amma yanzu tun da ba mu kai ba sai mun nemi yadda te ko? To alaran ma ana nuna mana kamar mu takaita.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Sai Shu'aibu ya kallai Ba mun ce Annabi Musa kai shekara nawa? Shekara nawa? Bai da mata. Yana buƙatar mata ko bai buƙatar mata? Yana buƙata. Dama can cikin labari Musa wada mai babu mata, ka ji halin da nake ciki. Sai ya kalle ya ga cewa babu abin da ya kamata yanzu a fara wa Musa in ba a bi dan mai mata ba, aure yaka buƙata. Ya kai munzalin da ya kamata a ce yana da aure. Amma za a sha sadaki mai wahala. Za a sha sadaki? Wayo Allah, ga muna muna ɗaukar su za'arha. To Allah ya muku albarka. Eh, annabi ya ce duk auren da aka sassauta Allah zai sa mai albarka. Allah ya sa mu aurarrakin ku albarka. Sai Shu'aibu ya ce inni uridu, ya ce ya ce Musa ce ni ina nufin ina so an onke ka ihe da bana tayya hataini, in aurar da kai ɗayan biyu wa'annan 'yan matan nawa. Ba wasu soyayya su yan nema gare ba yanzu, ko ya nemi soyayya? Ya amma dai da jin ɗiyan kisan ɗiyan sun kai ɗiyan. Sun kai ne? Wallahi sun kai ɗiyan. Mata ne isassu ya da ƙauna. Ihda buna tayya hataini, ɗayan ƴaƴan gana guda biyu suna gare, amma da sharaɗi, ala anta ajurani, kai min aiki zan baka ofa ka dinga yi min kiyo shekara ɗai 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 har takwas, shekara ɗai ɗai har takwas. In ka yi takwas sai ka taho ka zaɓi wadda haka so ciki sai in baka famin indika. Ya ce amma ni yin son samu na in ka cika 10 ba takwas ba, to wallahi na yi son haka kuma, amma ba tilasta ka na yi ba, amma na yi son su kai shekara 10. Don Allah an ci sadaki mai wahala ko ba ci sadaki ba? Wallahi an ci sadaki mai wahala. Kai, kullun da damana ga sanyi ga zahi sai ka hita kiyo tun 7 ko 8 sai 6 a dawo, ka ƙare kuma babu walima. Haka dai za a ce ma ga ta nan kama. Allahu akbar. Musa alaihi salam ya ce wa ma uridu an ashukka alai, ba na nufin na tsananta ma, na kuntata maka, ba shi nika nufi ba. Sai Musa ce babu laihi, zan yi, kuma satajiduni insha Allahu minas salihin. Da yadda Allah za ka samu cikin mutane na gari, ba za ka samu cikin mayaudara ba, maciya amana, azzalumai, ba za ka same ni ba. Kai ga naka karatu saura mi mu tsaya 12, to ya haƙuri shi mu idana shi. Yanzu an yi agreement ko ba an yi agreement ba? An ba Musa ofa ko ba ba shi ofa ba? An ba shi ofa. Sai dai ofa tana ridin ko shekara 8 ko 10, amma 8 su ami wajibi. Biyun in ya ƙara nafila ce, daɗi ne, haka aka buƙata in ya ƙara, amma in bai ƙara ba za a ce to ga matarka ja ta yi. Ƙarama Musa ya fara ko? To ya fara. An kawo mai sanda. Allahu akbar. Dan gidan Fir'auna. Eh? Bai saba da wahala ba. Yau gashi an ba sanda zan bai lashen ƙarfi da yaji. Ko ya guri hilla ne. An haɗa shi da shanu da dabbobi. Gashi na ya fara hita daji, ya rataye sanda ta yi. In lokacin ba da ruwa ya ta yi ɗiba ruwa ya ba su, ya ta yi bubbuga haki da sanda ta yi haɗo dabbobi su ci. La haula wala quwwata illa billah. Ashe ba a son kowa ya zama cimakwance. Idan annabawan Allah da Allah ya ga dama kullum in za break ɗinsu na sahe a ɗauko musu abincin aljanna, ko Allah bai kawo Musa shi? Na rana a ɗauko mai na aljanna, na dare a ɗauko mai na aljanna, sutura a ɗauko mai ta aljanna, kai duk da ruwa zai sha Allah ce a ɗauko na aljanna a kawo mai, ko Allah bai iyawa? Amma Allah ce bari mu barka ka ɗanɗana don ka saba ka iya, ba dan Allah bai iya yi ba. To Allah da mami faru.
قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل.
Qala zalika baini wa bainak. Sai ya ce to wannan alƙawalin tsakanina ni da kai muka yi. Qala zalika baini wa bainak, ɗayan biyun wa'annan lokutan guda biyu da ka ɗiba, ko 8 ko 10, qadaitu, duk wanda ni ƙare. In 8 na yi, ni ji ban iya ƙarawa, kakka tilasta ni. Fala udwana alayya, kakka yi ta'addanci a kaina ka ce baka yadda sai na cika 10. In kuma Allah ya bani iko na cika 10, kuma dai fala udwana alayya, kakka ce min to da ka dan ƙara wata 6 ko 2. A'a, in 8 ni nace na tsaya nan, na cika yadda mun kai da kai. In kuma na yi 10, kuma na cika alƙawali. In 8 na yi, na cika alƙawali. In 10 na yi, na cika alƙawali. Kai kuma kakka walwale, kakka banya alƙawalin da mun kai da kai. Wallahi wallahi ko alama na kulu wakil. Yace ine maka rantsuwa da Allah, abin ga da muka faɗa Allah yana nan, shine shaida, shine ya san abin da muka yi ni da kai. In ni ci amana ka, Allah ya sani, yana ji. In kai ka ci amana ta, Allah wakili ne, yana ganin abin da muka yi ni da kai. Don haka kan wanda ya ci amana wani ni da kai. Magana gemu da me, gemu da gemu, da cijo da cizo, mutanen kirki. Saura minti na malali. Falamma qada.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
To ga Musa nan ya kammala shekara 8 ko 10. Duk da malaman sai magana shin 10 yayi ko 8. Musa ya kammala. An wahala ko ba wahala ba? Ko yanzu ka shekara 8 tare da yarinya zaka aure ta, ai ka ci bane. An ci bane ko ba a ci bane ba? Kuɗin makarantar ta. Ke wani in shi adda mashin shi ka ɗauko ta ya kai ta. Hand out. Kuɗin cin abinci, kayan azumi, kayan sallah, anko, waya, data, credit, banda lahiya. Wallahi kwanta ta faɗa babanta sai ta faɗa mai. Na rance da Allah wata sai wanda ka son ta ya aure ta sai ya kashe mata 10,000, babanta bai kashe mata 2 ba. Haka ne ko ba haka ba? Mai gaskiya ni na sani, ku kun sani. Ko ba haka take ba? An ka shekara 8 ai dan ji jiki. Wallahi dan jiki. Ke tsotsai da yawa fa. Wallahi ke dan jarin nan ke ɗibi kusan rabi. Wallahi ke ɗibi kusan rabi. To duka da aka yi haka gashi an kammala. An kammala, an ɗaura aure. An ba Musa mata. Ina ganin ko shekara 8 yana toshi, mun san toshi ko? Yana toshin mace. Ran da aka ce an ɗaura aure za a kawo, ina ganin ran nan kowansu cikin farin ciki yake. Yana zumuɗi, yana marmari, wata matsuwa kila ma sai ta ga lehin ladan nan shi su ba su kira isha'i da wuri ba. Allah kila sai ta ga lehin su, wasu an ba su kira ba ni wallahi. Eh? To amma kun san wata jarabawa? Musa alaihi salam ga mata ka an bashi.
Kuma daga ita sai ita, daga ita babu federal government, komai babu. Ya ce to ga matarka nan kama. Ni kawara ne. Musa bai da komai kuma. Ba zama zai yi garin Madaina ba. Ya ɗauke ta ana bashi, ya ce to kai mu wuce. Mu wuce. Shine Allah ce falamma qada Musa ajala, sanda Musa ya gama lokacin da adadin shekarun da aka ɗebe masa, wa sara bi ahlihi. Malamai suka ce kalmar sara tahiya lailan, cikin dare. Ba da ya kamata ya tare da amarya ba. Shi baban Shu'aibu makon ya dan ara mai ɗaki ya bashi ya dan tare da amarya, bai yi haka ba. Sai ce ja matarka cikin daren nan sun kai ta sun ka ba garin Madayana. La ilaha illallah. Daren warko na tarewa amarya, ango bai kwanta ba, amarya bata kwanta ba. Kuma kun san matsala, wallahi tun daren na amarya bata ga angon nan ba, tunda sun haka ma hanya inda za mu isa sun karabu, wallahi nan ya barta, wallahi nan ya barta. Kai, wata jarrabawa sai manzannin Allah. Yanzu in keta Allah kina cewa Allah bai son ki, Allah kina cewa Allah bai son ki. Eh, an kai ki ke shekara 8 kina zumuɗi, kina so ne so na gaskiya. Kina zuwa sai in nake tace bayan an kai ki tace wance ai hankuri ki dawo gida, har bayan kwana 10, wai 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 wai, kawai za ta ci gaba da rasa kuka. Ashe in ba ta sona, za ta ci gaba da zubawa. Wasara bi ahlihi, sai tafiyar dare tare da iyalinsa. Ana nan ka an to amarya da ango ana taɗi irin na amare. Saura minti 2 ko? Ta shikenan. Ke wance Allahu akbar, ke gani shekara 8 ne ine muku kiyo, Allahu akbar, shekara ka hawa wahala. Yace to ai babu laifi, yanzu ba gani an bani ke ba, ai na biya sadaki, sadakin ki ne, ai kina da kima, kina da daraja, babu laifi. Ai ana ta tattaunawa, babu yakka zan nan ta amarci, babu tawa Holandiya nan ta amarci, babu tawa. La haula wala quwwata. Ke yanke ta sai an baje miki ledan na haka, ki fasa kazai irin yadda kika so. Wallahi mallan, ga Holandiya, ga Swan, ga kilishi, kai la haula wala quwwata illa ita, ga ta nan, ga ta nan, gashi nan, daga shi sai ita. Suna musauyar yawon baki kawai. Ana cikin haka malamai suka ce a wannan yanayin akwai sanyi a ƙasar. Matar ta fara makarkata saboda sanyi ya sauka. Shi sai ta bashi tausayi, yana dibin babu abin da za a yi a ɗan samu itace a hasauta ta ɗan gasa jiki, shi ba kai ne ba. Ana na ana haka, anasa min janibi tunin rara, sai ya hango wata wuta wani gefen dutse haka tana ci, tana haka. Sai ce to yanzu ke sayar da za a yi? Amarya ta ce a'a ango, ya za a yi? Yace na ga akwai matsala, kina cikin yanayin buƙatar sanyi ya kama ki sosai, kina makarkata, kina buƙatar ɗan abin da zai gasa jikinki ɗan ɗumi-ɗumi. In kusu. Sai ce zauna nan cikin dare na fa, cikin daji. Ya ce zauna, inni anastu nara, na hangi ga wuta can. Wannan zai nuna miki namiji shi ya kamata yawa mace me hidima. Ya ce zauna, ni bari in yi ƙoƙari in tai in samo wannan wutan na tona hasa. La'alli atikum minha, ko dai in samu wani labari a haɗa muna hanyar da za mu bi mu ƙulle, ko kuma in isko wuta ta in ɗobo garwashi in to in aza miki ki gasa jikinki. Aw jazawatan minan nari la'allakum tastalun. Za mu gasa jiki sai mu ɗan ji ki ɗan mu ɗan gasa jiki, ki ɗan gasa jikinki ki ji dama matsalar sanyi ta gushe. Mallam yanzu ya kamata mu shiga tsoka karatu, kuma an ce mana lokaci yayi. Yanzu ga Musa can ya tafi, ya bar ta nan, bata san mika waruwa can ba.
Shi ko yana zuwa abin da ya zata duk ba shi ya isko ba. To kuma nan za mu kwana. Nan za mu ne? A yi haƙuri, za mu kwannan. Insha Allah za mu ɗora gobe. Amma da wuya ta ƙaru. Karatun bai ƙaruwa cikin wanga Ramadan, bai ƙaruwa, lokaci yayi. Amma dai abin da ya samu za mu yi insha Allah. Don haka abin da muka faɗa daidai daga Allah ne. Allah ka sa shi a zukatanmu, ka ba mu ikon aiki da shiya. Kurakurai daga gare ni ne, daga shedan, ya Allah ka share shi a zukatan bayinka ya Allah. Allah kada ka kama mu da laifi a wannan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.